Bismillahir Rahmanir Rahim wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Masu mu kada a manta muna nan muna bayani akan ma'anonin hadisan Riyadus Salihin. Muna nan a cikin littafin da yake bayani akan falaloli na ayyukan alkhairi. Yau za mu tashi daga babu fadli salatu subhi wal asr.
بسم الله الرحمن الرحيم. قال رحمه الله: باب فضل صلاة الصبح والعصر.
Babin da yake magana akan falalar sallar asuba da kuma falalar sallar al'asar.
عن أبي موسى رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال:
An karɓo daga Abu Musa al-Ash'ari yake cewa manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce:
من صلى البردين دخل الجنة.
Duk wanda ya sallaci sallar asuba da kuma sallar la'asar to zai shiga aljanna.
متفق عليه.
Bukhari da Muslim ne suka rawaito.
وعن أبي زهير عمارة بن رويبة رضي الله عنه قال:
An karɓo daga Umara bin Ruwaiba Allah ya yarda da shi ya ce:
سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول:
Na ji manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yana cewa:
لن يلج النار أحد صلى قبل طلوع الشمس وقبل غروبها.
Duk wanda ya yi sallah kafin hudowar rana ya kuma yi sallah kafin faɗuwar rana to ba zai shiga wuta ba. Mana yi sallar asuba sannan kuma yi sallar la'asar.
يعني الفجر والعصر. رواه مسلم.
Muslim ne ya rawaito.
وعن جندب بن سفيان رضي الله عنه قال:
An karɓo daga Jundub ɗan Sufyan Allah ya yarda da shi yana cewa:
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم:
Manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce:
من صلى الصبح فهو في ذمة الله.
Duk wanda ya yi sallar asuba to yana cikin lamunin Allah.
فانظر يا ابن آدم لا يطلبنك الله من ذمته بشيء.
Ya kai ɗan adam ka lura kada Allah Maɗaukakin sarki ya kama ka da sakaci a cikin wani abu da Allah ya umarce ka da shi.
رواه مسلم.
Muslim ne ya rawaito.
وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال:
An karɓo daga Abu Huraira Allah ya yarda da shi ya ce:
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم:
Manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce:
يتعاقبون فيكم ملائكة بالليل وملائكة بالنهار.
Akwai mala'iku da daddare da kuma mala'iku da rana waɗanda suke yin karɓa-karɓa a tsakaninsu a cikin al'amuranku.
ويجتمعون في صلاة الفجر وصلاة العصر.
Amma kuma sukan haɗu a sallar asuba da kuma sallar la'asar.
ثم يعرج الذين باتوا فيكم فيسألهم وهو أعلم بهم.
Waɗanda suka kwana tare da ku sai su hau zuwa sama, sai Allah Maɗaukakin sarki ya tambaye su game da ku tare da cewa ya fi su sanin abin da kuke ciki.
كيف تركتم عبادي؟
Sai Allah ya ce, ya kuka bar bayina?
فيقولون: تركناهم وهم يصلون وأتيناهم وهم يصلون.
Sai su ce, ai mun bar su suna sallah kuma mun je mun same su suna sallah.
متفق عليه.
Bukhari da Muslim ne suka rawaito.
وعن جرير بن عبد الله البجلي رضي الله عنه قال:
An karɓo daga Jarirul Bajali Allah ya yarda da shi ya ce:
كنا عند النبي صلى الله عليه وسلم فنظر إلى القمر ليلة البدر.
Mun kasance tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya yi kallo izuwa ga wata daren 14.
فقال: إنكم سترون ربكم كما ترون هذا القمر.
Ya ce, tabbas ku za ku ga Ubangijinku kamar yadda kuke ganin wannan watan.
لا تضامون في رؤيته.
Ba za ku dinga turereniya ba wajen ganinsa.
فإن استطعتم ألا تغلبوا على صلاة قبل طلوع الشمس وقبل غروبها فافعلوا.
Idan har kun samu damar da yadda za ku dinga yin sallar la'asar da kuma sallar asuba to ku yi ƙoƙari ku yi aikata haka.
متفق عليه.
Bukhari da Muslim ne suka rawaito.
وعن بريدة رضي الله عنه قال:
An karɓo daga Buraida, Allah ya yarda da shi, yana cewa:
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم:
Manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce:
من ترك صلاة العصر حبط عمله.
Duk wanda ya bar sallar la'asar to aikinsa ya lalace.
رواه البخاري.
Bukhari ne ya rawaito.
باب فضل المشي إلى المساجد.
Babin da yake bayani akan falalar tafiya zuwa masallatai.
عن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال:
An karɓo daga Abu Huraira, Allah ya yarda da shi, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce:
من غدا إلى المسجد أو راح أعد الله له في الجنة نزلا كلما غدا أو راح.
Duk wanda ya yi sammako ya tafi zuwa masallaci ko kuma ya yammatu ya tafi zuwa masallaci, to Allah Maɗaukakin Sarki zai tanazan masa masauki a cikin aljanna duk lokacin da ya yi safiya zuwa masallaci ko yammatu zuwa ga masallaci.
متفق عليه.
Bukhari da Muslim ne suka rawaito.
وعنه رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال:
An karɓo daga Abu Huraira, Allah ya yarda da shi, yake cewa manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi ya ce:
من تطهر في بيته ثم مضى إلى بيت من بيوت الله ليقضي فريضة من فرائض الله كانت خطواته إحداهما تحط خطيئة والأخرى ترفع درجة.
Duk mutumin da ya yi alwala daga gidansa sannan ya tafi zuwa ɗaya daga cikin masallatan Allah domin ya yi wata sallah ta farilla, to duk takun da ya yi Allah Maɗaukakin Sarki zai ba shi lada akan wannan takun, ta yadda taku ɗaya idan ya yi Allah Maɗaukakin Sarki zai kankare mai zunubi, taku ɗaya kuma Allah Maɗaukakin Sarki zai ɗaukaka darajarsa da shi.
رواه مسلم.
Muslim ne ya rawaito.
وعن أبي بن كعب رضي الله عنه قال:
An karɓo daga Ubayyu ɗan Ka'ab, Allah ya yarda da shi, ya ce:
كان رجل من الأنصار لا أعلم أحدا أبعد من المسجد منه.
Akwai wani mutum daga cikin mutanen Madina, ban san wanda ya fi shi nisa da masallaci ba.
وكانت لا تخطئه صلاة، فقيل له:
Amma kuma sallah ba ta kubce masa, sai aka ce mai:
لو اشتريت حمارا تركبه في الظلماء وفي الرمضاء.
Aka ce masa, me yasa ba za ka sayi jaki ba saboda ka dinga hawansa a lokacin duhu da kuma lokacin da ake zafin rana?
قال: ما يسرني أن منزلي إلى جنب المسجد.
Ya ce, to ai ni ba na buƙatar a ce ina kusa da masallaci.
إني أريد أن يكتب لي ممشاي إلى المسجد ورجوعي إذا رجعت إلى أهلي.
Saboda ina so duk tafiyar da zan yi zuwa masallaci da dawowar da zan yi a rubuta min lada a kai, don haka shi yasa na fi sha'awar a ce na yi taku mai yawa.
فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: قد جمع الله لك ذلك كله.
Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, Allah ya haɗa maka duka gaba ɗaya biyun.
رواه مسلم.
Muslim ne ya rawaito.
وعن جابر رضي الله عنه قال:
An karɓo daga Jabir, Allah ya yarda da shi, ya ce:
خلت البقاع حول المسجد.
An samu wasu gurare waɗanda babu gini a kusa da masallaci.
فأراد بنو سلمة أن ينتقلوا قرب المسجد.
Sai ƙabilar Banu Salima suka so su dawo kusa da masallaci, ma'ana su gini kusa da masallaci ya zama shine mazauninsu maimakon cewa suna nesa da masallaci.
فبلغ ذلك النبي صلى الله عليه وسلم فقال لهم:
Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ji labari, sai yake ce musu:
بلغني أنكم تريدون أن تنتقلوا قرب المسجد.
Na samu labari cewa kuna so ku dawo kusa da masallaci.
قالوا: نعم يا رسول الله، قد أردنا ذلك.
Sai suka ce, Eh, haka ne ya manzan Allah, tabbas mun so hakan.
فقال: بني سلمة، دياركم تكتب آثاركم.
Sai ce, ya ku Bani Salima, gara kar ku dawo, saboda duk takun da kuka yi daga gidajenku masu nisa to za a rubuta muku ladan wannan takun.
دياركم تكتب آثاركم.
Ya sake maimaita musu hakan cewa Duk takun da kuka yi daga gidanku zuwa masallaci, to za a rubuta muku wannan takun ta yadda Allah zai ba ku lada.
فقالوا: ما يسرنا أنا كنا تحولنا.
Sai suka ce, to in dai lamarin haka yake, to ba mu da buƙatar sai mun canza guri, gara mu zauna a inda muke.
رواه مسلم، وروى البخاري معناه من رواية أنس.
Muslim ne ya rawaito, kuma Bukhari ya rawaito ma'anar wannan hadisin daga riwaya Anas.
وعن أبي موسى رضي الله عنه قال:
An karɓo daga Abu Musa, Allah ya yarda da shi, yana cewa:
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم:
Manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce:
إن أعظم الناس أجرا في الصلاة أبعدهم إليها ممشا فأبعدهم.
Wanda ya fi girman lada daga cikin mutane shine wanda ya fi su nisa izuwa masallaci.
والذي ينتظر الصلاة حتى يصليها مع الإمام أعظم أجرا من الذي يصليها ثم ينام.
Wanda yake jiran sallah har ya sallace ta tare da liman shine ya fi girman lada fiye da wanda yake sallata ta yi bacci.
متفق عليه.
Bukhari da Muslim ne suka rawaito.
وعن بريدة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال:
An karɓo daga Buraida, Allah ya yarda da shi, daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce:
بشروا المشائين في الظلم إلى المساجد بالنور التام يوم القيامة.
Ka yi wa waɗanda suke yin tafiya zuwa masallatai a cikin duhu bishara da wani haske cikakke ranar alkiyama.
رواه أبو داود والترمذي.
Abu Dawud ne ya rawaito da kuma Tirmidhi.
وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال:
An karɓo daga Abu Huraira, Allah ya yarda da shi, yake cewa manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce:
ألا أدلكم على ما يمحو الله به الخطايا ويرفع به الدرجات؟
Bana shiryar da ku zuwa abin da yake kankare zunubai kuma yake ɗaukaka darajoji ba?
قالوا: بلى يا رسول الله.
Suka ce, ai muna da buƙatar haka ya manzan Allah.
قال: إسباغ الوضوء على المكاره، وكثرة الخطى إلى المساجد.
Sai a Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa kyautata alwala a lokacin da alwalar take wahala, kamar yanzu lokacin sanyi, yake cewa da kuma yawaita tako zuwa masallatai.
وانتظار الصلاة بعد الصلاة.
Da kuma jiran sallah bayan an yi wata sallah.
فذلكم الرباط، فذلكم الرباط.
Wannan yana daga cikin manyan abubuwa waɗanda ya kamata mutum ya tsare kansa saboda su.
رواه مسلم.
Muslim ne ya rawaito.
وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال:
An karɓo daga Abu Sa'id al-Khudri daga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa:
إذا رأيتم الرجل يعتاد المساجد فاشهدوا له بالإيمان.
Idan kuka ga mutum yana yawan kai komo zuwa masallatai, to ku shaida cewa yana da imani.
قال الله عز وجل:
Saboda Allah yana cewa:
إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر.
Waɗanda suke raya masallatai su ne waɗanda suka yi imani da Allah da kuma ranar lahira.
رواه الترمذي وقال حديث حسن.
Tirmizi ne ya rawaito kuma ya ce hadisin yana da kyau.
باب فضل انتظار الصلاة.
Babin da yake bayani akan falalar jiran sallah.
عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال:
An karɓo daga Abu Huraira yake cewa manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce:
لا يزال أحدكم في صلاة ما دامت الصلاة تحبسه،
Ɗayanku ba zai gushe ba ana ba shi ladan sallah matuƙar yana jiran sallah.
لا يمنعه أن ينقلب إلى أهله إلا الصلاة.
Ta yadda ba abin da ya hana shi ya fita daga masallaci sai jiran wannan sallah.
متفق عليه.
Bukhari da Muslim ne suka rawaito.
وعنه رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال:
An karɓo daga shi Abu Huraira daga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa,
الملائكة تصلي على أحدكم ما دام في مصلاه الذي صلى فيه ما لم يحدث.
mala'iku suna yin addu'a ga ɗayanku matuƙar yana cikin gurin da ya yi sallah in dai har bai yi kari ba, ma'ana bai abin da alwalarsa za ta karye ba.
تقول: اللهم اغفر له، اللهم ارحمه.
Za su dinga cewa, ya Allah ka gafarta masa, ya Allah ka yi masa rahama.
رواه البخاري.
Bukhari ne ya rawaito.
وعن أنس رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم أخر ليلة صلاة العشاء إلى شطر الليل،
An karɓo daga Anas Allah ya yarda da shi yake cewa akwai wata rana da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya jinkirta sallar isha har zuwa rabin dare.
ثم أقبل بوجهه بعدما صلى فقال:
Bayan an kammala sallah sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fuskanci sahabbansa sannan ya ce,
صلى الناس ورقدوا ولم تزالوا في صلاة منذ انتظرتموها.
mutane sun yi sallah kuma har sun yi gyangyaɗi, amma dai ba ku gushe ba a cikin sallah tunda kuna ta jiranta. Tunda kuka fara jiran sallah to kuna cikin waɗanda ake rubutawa ladan sallah.
رواه البخاري.
Bukhari ne ya rawaito.
باب فضل صلاة الجماعة.
Babin da yake magana akan falalar sallar jami'i.
عن ابن عمر رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال:
An karɓo daga Abdullahi ɗan Umar, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce,
صلاة الجماعة أفضل من صلاة الفذ ب27 درجة.
sallar jama'a ta fi fifiko fiye da sallar mutum ɗaya da daraja 27.
متفق عليه.
Bukhari da Muslim ne suka rawaito.
وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال:
An karɓo daga Abu Huraira Allah ya yarda da shi ya ce,
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم:
Manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yana cewa,
صلاة الرجل في جماعة تضعف على صلاته في بيته وفي سوقه 25 ضعفا.
sallar mutum da ya yi a cikin jam'i za a ninninka masa akan sallar da ya yi a cikin gidansa shi kaɗai da sallar da ya yi a kasuwarsa sau 25.
وذلك أنه إذا توضأ فأحسن الوضوء ثم خرج إلى المسجد لا يخرجه إلا الصلاة لم يخط خطوة إلا رفعت له بها درجة وحط عنه بها خطيئة.
Saboda yadda abin yake shine duk lokacin da ya yi alwala kuma ya kyautata alwalarsa sannan ya fita zuwa masallaci, ya zama cewa kuma babu abin da ya fitar da shi zuwa masallacin nan sai dai ya yi sallah, to babu wani taku da zai yi face sai an ɗaukaka darajarsa kuma an kankare masa zunubinsa.
فإذا صلى لم تزل الملائكة تصلي عليه ما دام في مصلاه ما لم يحدث.
Idan ya yi sallah to mala'iku ba za su gushe ba suna yi masa addu'a matuƙar yana gurin sallarsa in dai bai yi kari ba.
اللهم صل عليه، اللهم ارحمه.
Za su dinga cewa, ya Allah ka yi masa addu'a, ya Allah ka ji ƙanshi.
ولا يزال في صلاة من انتظر الصلاة.
Ba zai gushe ba yana cikin waɗanda za a rubuta wa ladan sallah matuƙar yana jiran sallah.
متفق عليه، وهذا لفظ البخاري.
Bukhari da Muslim ne suka rawaito. Na'am.
وعنه رضي الله عنه قال:
An karɓo daga shi Abu Huraira Allah ya yarda da shi ya ce,
أتى النبي صلى الله عليه وسلم رجل أعمى فقال:
wani mutum makaho ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce masa,
يا رسول الله، ليس لي قائد يقودني إلى المسجد.
ya manzan Allah, ba ni da wanda zai yi min jagora zuwa masallaci.
فسأل رسول الله صلى الله عليه وسلم أن يرخص له فيصلي في بيته،
Sai ya nemi Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba shi dama ya yi sallah a gidansa.
فرخص له.
Sai Annabi ya ce ya ba shi dama.
فلما ولى دعاه
Amma bayan ya juya baya sai ya kira shi.
فقال له: هل تسمع النداء بالصلاة؟
قال: نعم. قال: فأجب.
Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira shi ya ce, kana jin kiran sallah? Sai ya ce eh. Ya ce to ka amsa.
رواه مسلم.
Muslim ne suka rawaito. Ma'ana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi masa sauƙi, daga baya kuma sai ya ga cewa sallar jam'i tana da matuƙar mahimmanci, don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce ba shi da wannan sauƙin, dole ya dinga zuwa sallah kamar yadda kowa yake zuwa. Na'am.
وعن عبد الله وقيل عمرو بن قيس المعروف بابن أم مكتوم المؤذن رضي الله عنه أنه قال: يا رسول الله.
An karɓo daga Abdullahi wanda aka fi sani da Ibn Ummi Maktum, wasu kuma suna cewa sunansa Amr bin Qais. Shi Abdullahi bin Ummi Maktum yana ɗaya daga cikin masu kiran sallah, ya ce,
إن المدينة كثيرة الهوام والسباع.
Ya ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tabbas a Madina akwai yawan ƙwarana sannan kuma akwai yawan namun daji.
فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: تسمع حي على الصلاة حي على الفلاح فهيها لا.
Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa kakan ji lokacin da ake cewa hayya alal sala da hayya alal fala, in dai kana ji to kai ƙoƙari ka amsa wannan kira. Mana hayya alal sala shine ku yo gaggawa zuwa sallah, hayya alal fala ku yo gaggawa zuwa babban rabo. Da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in dai har kana jin wannan to kai gaggawa ka taho.
رواه أبو داود بإسناد حسن.
Abu Dawud ne ya rawaito da sanadi mai kyau.
وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال:
An karɓo daga Abu Huraira, Allah ya yarda da shi, yake cewa manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce,
والذي نفسي بيده
na rantse da wanda raina yake a hannunsa,
لقد هممت أن آمر بحطب فيحتطب،
na yi niyyar a tara ice,
ثم آمر بالصلاة فيؤذن بها،
sannan na yi umarni a yi kiran sallah,
ثم آمر رجلا فيؤم الناس،
sannan na umarci wani daga cikin mutane ya limanci mutane,
ثم أخالف إلى رجال فأحرق عليهم بيوتهم.
sannan in tafi wajen mutanen da ba sa zuwa sallar jam'i na ƙona gidajensu.
متفق عليه.
Bukhari da Muslim ne suka rawaito.
وعن ابن مسعود رضي الله عنه قال:
An karɓo daga Abdullahi ɗan Mas'ud, Allah ya yarda da shi, yana cewa,
من سره أن يلقى الله تعالى غدا مسلما فليحافظ على هؤلاء الصلوات حيث ينادى بهن.
duk mutumin da yake fatan ya haɗu da Allah yana musulmi, to ya yi ƙoƙari ya kiyaye waɗannan sallolin lokacin da aka kira su, ma'ana lokacin da aka yi kiran sallah ya yi sallah tare da jama'a.
فإن الله شرع لنبيكم سنن الهدى،
Saboda Allah Maɗaukakin Sarki ya shar'anta wa annabinku sunnoni na shari'a,
وإنهن من سنن الهدى.
su kuma suna daga cikin sunnoni na shari'a.
ولو أنكم صليتم في بيوتكم كما يصلي هذا المتخلف في بيته لتركتم سنة نبيكم.
Idan da a ce za ku yi sallolin nan a cikin gidajenku kamar yadda wanda yake ƙin zuwa sallar jam'i yake yi, da kun bar sunnar annabinku.
ولو تركتم سنة نبيكم لضللتم.
Idan da a ce za ku bar sunnar annabinku da kun ɓata.
ولقد رأيتنا وما يتخلف عنها إلا منافق معلوم النفاق.
Kuma ni na gan mu a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam babu wanda yake ƙin zuwa sallar jam'i sai wanda aka san shi munafiki.
ولقد كان الرجل يؤتى به يحادى بين الرجلين حتى يقام في الصف.
Akan zo da mutum ranga-ranga a tsakanin mutum biyu suna riƙe da shi har a tsayar da shi a sahu saboda tsananin kwaɗayinsa na ya samu sallar jam'i.
رواه مسلم.
Muslim ne ya rawaito.
وفي رواية له قال: إن رسول الله صلى الله عليه وسلم علمنا سنن الهدى الصلاة في المسجد الذي يؤذن فيه.
A wata ruwayar da shi Muslim ya rawaito, Abdullahi dan Mas'ud yana cewa manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya sanar da mu hanyoyi na shiriya, wato yin sallah a masallacin da ake yin kiran sallah a ciki.
وعن أبي الدرداء رضي الله عنه قال:
An karɓo daga Abu Darda, Allah ya yarda da shi, ya ce:
سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول:
Na ji manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yana cewa:
ما من ثلاثة في قرية ولا بدو لا تقام فيهم الصلاة إلا قد استحوذ عليهم الشيطان.
Babu wasu mutum uku a wata alƙarya ko kuma wani ƙauye waɗanda ba sa tsayar da sallah face sai shaiɗan ya rinjaye su.
فعليكم بالجماعة، فإنما يأكل الذئب من الغنم القاصية.
Don haka na hore ku da sallar jam'i, saboda kura ma fa tana cin tinkiyar da ta ware kanta ne, ma'ana tinkiyar da take cikin garke, to zai yi wuya wata kura ta je ta iya ci saboda suna da ƙarfi idan sun taru da yawa.
رواه أبو داود بإسناد حسن.
Abu Dawud ne ya rawaito da sanadi mai kyau.
باب الحث على حضور الجماعة في الصبح والعشاء.
Babin da yake bayani akan kwaɗaitarwa game da halartar sallar jam'i lokacin asuba da kuma lokacin sallar isha.
عن عثمان بن عفان رضي الله عنه قال:
An karɓo daga Uthman ɗan Affan, Allah ya yarda da shi, ya ce:
سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول:
Na ji manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi yana cewa:
من صلى العشاء في جماعة فكأنما قام نصف الليل.
Duk wanda ya yi sallar isha a cikin jam'i to yana daidai da wanda ya tsayuwar rabin dare.
ومن صلى الصبح في جماعة فكأنما صلى الليل كله.
Duk wanda kuma ya yi sallar asuba a cikin jam'i to kamar ya sallaci dare ne gaba ɗaya.
رواه مسلم.
Muslim ne ya rawaito.
وفي رواية الترمذي عن عثمان رضي الله عنه قال:
A ruwayar Tirmidhi kuma Uthman, Allah ya yarda da shi, yana cewa:
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم:
Manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce:
من شهد العشاء في جماعة كان له قيام نصف ليلة.
Duk wanda ya halarci sallar isha a cikin jam'i to yana da ladan wanda ya yi tsayuwar rabin dare.
ومن صلى العشاء والفجر في جماعة كان له قيام ليلة.
Duk wanda ya yi sallar isha da kuma sallar asuba a cikin jama'a to yana da ladan wanda ya yi tsayuwar dare duka.
قال الترمذي: حديث حسن صحيح.
Tirmidhi ya ce wannan hadisi ne mai kyau kuma ingantacce.
وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال:
An karɓo daga Abu Huraira, Allah ya yarda da shi, yake cewa manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce:
ولو يعلمون ما في العتمة والصبح لأتوهما ولو حبوا.
Idan da a ce sun san ladan da yake cikin sallar isha da kuma ladan da yake cikin sallar asuba, to da sun zo musu koda da jan ciki ne.
متفق عليه.
Bukhari da Muslim ne suka rawaito.
وعنه رضي الله عنه قال:
An karɓo daga Abu Huraira, Allah ya yarda da shi, yake cewa:
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم:
Manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce:
ليس صلاة أثقل على المنافقين من صلاة الفجر والعشاء.
Babu wata sallah da tafi nauyi ga munafukai fiye da sallar asuba da kuma sallar isha, saboda su munafukai yawanci sukan yi abin da za a gansu ne. To ita kuma sallar isha da sallar asuba dukkansu lokuta ne na duhu.
ولو يعلمون ما فيهما لأتوهما ولو حبوا.
Idan da a ce sun san abin da yake cikin waɗannan salloli na lada, to da sun zo musu koda da jan ciki ne.
متفق عليه.
Bukhari da Muslim ne suka rawaito.
باب الأمر بالمحافظة على الصلوات المكتوبات والنهي الأكيد والوعيد الشديد في تركهن.
Babin da yake bayani akan umarni da kiyaye salloli na wajibi da kuma hani mai tsanani game da wanda ya ba su.
قال الله تعالى:
Allah yana cewa:
حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى.
Ku kiyaye salloli sannan ku kiyaye sallar tsakiya. Wasu malaman suka ce Ita ce sallar la'asar. Na'am.
وقال تعالى:
Allah yana cewa:
فإن تابوا وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة فخلوا سبيلهم.
Idan suka tuba, suka tsayar da sallah, suka ba da zakka, to ku fita daga hanyarsu, ma'ana ku ƙyale su.
وعن ابن مسعود رضي الله عنه قال:
An karɓo daga Abdullahi ɗan Mas'ud, Allah ya yarda da shi, yana cewa:
سألت رسول الله صلى الله عليه وسلم: أي الأعمال أفضل؟
Na tambayi manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi waɗanne ayyuka ne suka fi.
قال: الصلاة على وقتها.
Sai ya ce yin salloli a lokutansu.
قلت: ثم أي؟
Sai na ce masa sai kuma me?
قال: بر الوالدين.
Ya ce sai kuma biyayya ga iyaye.
قلت: ثم أي؟
Sai na ce masa sai kuma me?
قال: الجهاد في سبيل الله.
Ya ce sai kuma yaƙin ɗaukaka kalmar Allah.
متفق عليه.
Bukhari da Muslim ne suka rawaito.
وعن ابن عمر رضي الله عنهما قال:
An karɓo daga Abdullahi ɗan Umar, Allah ya yarda da shi, yana cewa:
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم:
Manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce:
بني الإسلام على خمس:
An gina musulunci akan abubuwa guda biyar.
شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله،
Shaidawa babu abin bauta da gaskiya sai Allah kuma Annabi Muhammad Manzon Allah ne, da tsayar da sallah, da ba da zakka,
وإقام الصلاة، وإيتاء الزكاة، وحج البيت، وصوم رمضان.
da kuma hajjin ɗakin Allah wato Ka'aba, sannan da azumin watan Ramadan.
متفق عليه.
Bukhari da Muslim ne suka rawaito.
وعنه رضي الله عنه قال:
An karɓo daga Abdullahi ɗan Umar, Allah ya yarda da shi, yana cewa:
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم:
Manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce:
أمرت أن أقاتل الناس حتى يشهدوا أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله،
An umarce ni na yaƙi mutane har sai sun shaida cewa babu abin bauta da gaskiya sai Allah kuma Annabi Muhammad Manzon Allah ne,
ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة،
kuma su tsayar da sallah su ba da zakka.
فإذا فعلوا ذلك عصموا مني دماءهم وأموالهم إلا بحق الإسلام.
In suka aikata haka, to babu ruwana da jinanansu, babu ruwana da dukiyoyinsu sai da haƙƙin musulunci. Ma'ana kamar yanzu mutum ya yi zina ko ya kashe wani, to za a kashe shi, za a taɓa jininsa. Ko kuma misali ya ƙi ba da zakka, nan ma za a yi ƙoƙari a anshi zakkar.
وحسابهم على الله.
Hisabinsu yana ga Allah.
متفق عليه.
Bukhari da Muslim ne suka rawaito. Masu mu, saboda ƙurewar lokaci za mu dakata a nan. Insha Allahu ta'ala za mu ɗora daga inda muka tsaya a darasin da za su zo nan gaba. Kafin wani lokacin da ke cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.